Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa wani fada da aka yi tsakanin manoma da makiyaya a garin Danja da ke cikin karamar hukumar Jiratawa, gunduman Madarunfa, ya yi sanadiyar mutuwar mutum uku yayin da wasu bakwai suka samu raunuka. Gwamnan jihar ta Maradi Isufu Labo ya kasance a garin na Danja domin jajanta ma jama'a. Na Hadiza Labo ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga Maraɗin.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali shine abin da magabatan ƙasarmu ke fafutukar ganin ya dawwama ta hanyar wayar da kan al'ummar ƙasarmu, musamman a wannan lokuta na tattara albarkatun gonaki, inda akan samu rikici na rashin gane juna tsakanin manoma da makiyaya, wanda har ila yau wasu sukan yi wa kansu hukunci da kansu, abin da bai dace ba a cikin dokar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Haka yau wakana a garin Danja da ke a cikin karamar barikin Jirata da ke a cikin gundumar Madarunfa, inda a jiya da daddare wasu bisashe suka fada a cikin wata gona tare da rashin fahimtar juna da rashin kai zuciya nesa yasa aka tabka ta'asa wadda yasa aka samu rasuwar mutane guda uku tare da jikata wasu guda bakwai, wanda a cikinsu har aka wuce da guda a babban likita ƙwararru da ake ce otal de reference a turance, da toye wasu ɗakuna na muhallai. Da jan haka, gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman da ke tare da riƙe wata muhimmiyar tawaga, da babban alkali na jihar Maradi mai barin gado Malam Mamman Dauda, da mai martaba mai wuƙayen Sultan Muhammad Ali Zake, da shugaban majalisar jiha, da shugaban gundumar Madarunfa, da kuma shugaban karamar barikin Jiratawa suka kai ziyarar tare da kasancewa shugabannin wakilan jama'an tsaro na nan Maradi. Tawagar ta gwamnan jihar Maradi ta kai ziyarar gani da ido a rugar Hilanin tare da jajanta musu da miƙa gaisuwar shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, tare da nuna musu illar yin haka da irin yadda ya kamata kowa ya tausaya ma ɗan uwan shi da sanin darajar ɗan adam ta hi darajar dabba, ta hi darajar gona. Yayin da shugaban karamar barikin Jiratawa da kuma shugaban majalisar jiha kowane ɗaya bayan ɗaya ya yi bayani na nuna rashin jin daɗin shi da abko wannan ta'asa tare da fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma tawagar ta isa a can kuma wurin inda manoman suke, nan ma zancen shine na ƙara duba wannan lamari tare da kai zuciya nesa, tare da dibin irin yadda ya kamata a zaman lafiya tare da juna. Nan ma sai jawabin shugaban gundumar Madarunfa Malam Abdu Isuhu. Bayan nashi jawabi sai gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda, shi ma ya ƙara da cewa.
Ɗaya mu muku ta'aziyya da abin da faru jiya. To muna fatan Allah ya musu gafara. Allah ya sa sun huta. Da ku da mu da ke yan uwansu, sai mai fatan Allah ba mu haƙuri. Ga abu na biyu, yau kowa ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba. Da haƙora da harshe ba abun da ya zama kusa a duniya. Amma sai ga wani bi wani lokaci harshe ya dan wata tazara da tazara, haƙuran su matse shi. Shine yanayin zama tare. Zama tare yana so haƙuri. Zama tare yana so ka kiyaye yaya ina ne yancin ka tsaya, ina ne wancan ya fara. Abin da faru jiya lalle ne muna fatan ya zamanto shi na ƙarshe a cikin wannan jihar. An ba jami'an tsaro izini su yi bincike su ga abin da ya wakana. Kuma za mu tabbatar muku da cewa duk wanda taka doka, doka za ta yi aikinta.
A ƙarshen wannan jawabi, tawagar ta isa a babbar asibiti ta nan Maraɗi inda aka kwantar da wa'anda suka jikkita don gani da ido irin halin da suke ciki, tare da jajanta musu da ba su magana bisa tawakkali ga Allah ga yadda ya so ga bawan shi, tare da neman zaman lafiya da 'yan uwansu don samun kwanciyar hankali da wamamme. A ƙarshe gwamnan jihar Maradi ya kira wani taron gaugawa na musamman don duba halin zaman lafiya a cikin jihar Maradi baki ɗaya, da duba hanyoyin da ya kamata magabata su ɗauka da gaugawa a fannin wannan al'amari da ya wakana a garin na Danja don kawo ƙarshen wannan ta'asa da ke haddasa rashin jituwa har kullum tsakanin manoma da makiyaya.
A ci gaba da rangadin da take yi a cikin birnin Yamai, shugabar gidauniyar nan ta ceton ƙasa Rakijar Makwai da mukarabanta sun kasance a komin ta uku a nan birnin Yamai domin wayar da kan al'umma akan dalilan da suka kai hukumomin koli na ƙasar nan kafa gidauniyar da ma ire-iren ayyukan da za a yi da kuɗaɗen da za ta tattarawa. Alhaji Mamman Barmu na daga cikin mambobin tawagar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa jama'a lokacin da suka kasance a komin ta uku ɗin.
Kamar yadda babbar, wato shugaban babbar gidauniya ta kasa ta hudi, Madam Bararakiya, da farko dai ta yi zance shin ina dalilin ma kawo ga babbar gidauniya, sannan bayan dalilin kafa ta menene aikin da ta sama gaba, bayan aikin da ta sama gaba to menene manufofinta ita wannan gidauniya, bayan manufofi menene tasiri da alfanun da za ta aiwar ga jama'a. Wannan gidauniya da aka kafa, 'yan ƙasa ne da kansu suka yi yunkurin kafa ta, kuma ba a tilasta ma kowa shi sa abu dole, bisa raɗin kanka ne kake sa ka sa abin da ka iya, saboda dai mu hidda mu kan mu takaici na irin takunkumin da aka samu na. Sannan ta yi maganar cewar abubuwan da ita gidauniyar ta sama gaba, da farko menene? Akwai buƙatar kayan aiki zuwa ga sojojin mu mazan daga, musamman ma in an dubi fafatakar da suke a cikin wasu yankunan ƙasar nan. Sannan akwai magana ta buƙatar sayan magani da kuma yin shari'a mai inganci tare da kiwon lafiya da al'amuran da suka shahi ilimi. Duka waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da gidauniyar ta sama gaba. Kuma ta ce shin wai kuɗin shiga na gidauniya ta kaka suke shiga? Na farko dai, kamar yadda na ce, 'yan Nijar gaban kansu ne suke iya sa abin da sun ga dama, ba a tilasta musu. Sannan in kun ɗauko kuma ta fannin man fetur, yanzu a ce Nijar jama'a muna da man fetur, amma bai kuma ba mu ganin amfanin shi ko kuma bai kawo amfani ga talakawa. To saboda haka ta wannan fanni akwai wani ɗan kaso da aka hidda a cikin man fetur wanda shi ma zai shiga cikin wannan gidauniya. Sannan in ka ɗauko gidajen, wato gidan karkar na balaguro, su ma sun ɗauki alƙawarin hidda dala 2, amma wannan dala 2 da za su hidda ba ta shahi tikitan ku ba. Su suka ga dama a cikin ba da jikinsu za su hidda dala 2. Ba ta yiwa ka sai take na kar a ce an ƙara maka, a'a, wannan bai shahe ka ba. Sannan kuma suka ce ga irin yadda suke nan suna tunani zuwa gaba za su yi haɗin gwiwa da zai sa a ga abin da za su hidda mai kaso mai ɗan tsoka bisa haɗin gwiwa tsakaninsu, su ga abin da za su zuwa masu su. Sannan kuma akwai maganar gidan otel-otel waɗanda su ma ya kamata a ce suna hidda wani kaso duk irin kiliyankin da suke samu a cikin dare. Bayan kuma maganar otel-otel, akwai kuma magana ta gidajen wayar ta da gidanka da ake kira kamfani na cellular kenan. To ARCEP, babbar hukumar kula da kawo daidaito a cikin wannan kamfanonin, tana nan tana shawara ta ga ta kaka ne za a yi wani shiri wanda zai kawo karuwa ga jama'a. Amma ga yanzu mutane suna iya a gaban raɗin kansu, akwai wata application da ake kira da harshen Faransanci, in ka ga dama kana iya ka ce a ka yarda a hidda maka dala 2, kai za ka sa wannan abun da kanka da kanka. In an hidda ɗaya, an hidda biyu, an hidda, kai irar da kan gaji ka ce a ya isa ka, kai da kanka za ka hidda kanka, kaga ba a sa ka dole ba. Sannan kuma ban da shi, ta ce babban abun da hukumomin soja suka sama gaba menene? Ya kamata a ce matasa da mata da ke zaman durshin, ku diba abin da ake yi iskadiri, ku diba ake abin da ake yi a cikin faɗin ƙasa. Bai kamata a ce an bar wannan abun ba sun tashi a tutar babu sai wahala. Gidauniya ta ce a'a, in Allah ya yarda za a sama musu aikin yi da kayan more rayuwa tsakanin maza da mata da ke wannan fafutuka a cikin faɗin ƙasa. Wannan ko ba ƙaramin tasiri ba ne. Sannan sojoji suka ce a cikin salon sabon mulkin zamani yana da kyau a bar ma matasa wannan gado. Gadon za a bar musu menene? Ko da riƙon ƙwarya ya ƙare, to insha Allahu wannan gidauniya za ta ci gaba da aiki ta tallafa ma 'yan Nijar, 'yan Nijar su sanya suna da makama, sun daina dogaro, kuma sun daina dogaro da ƙasashen waje, kuma suna yi da kansu.
Sannu a hankali an samu kwanaki 100 cif da sojojin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Tchiani Abdurrahman suka hambarar da shugaba Muhammad Bazoum da gwamnatinsa. Albarkacin haka, ƙungiyoyin farar hula ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Niger Uni sun shirya wani babban taro a dandalin ceton ƙasa Place de la Resistance da ke harabar rundunar mayaƙan sama Escadrille a taƙaice, domin yin tuni akan ayyuka na alheri da hukumomin sojan ke ci gaba da aiwatarwa a cikin ƙasar nan tsawon wannan lokaci. Ga ma ƙarin bayanin da wasu daga cikin jagororin ƙungiyoyin farar hulan suka yi a wajen wannan taron gangami da suka shirya a ranar ta jiya.
Abin da nake so in gaya ma mutane, na ce Abdurrahman Tchiani Allah ya bashi kenan, Mu kama mishi, Allah ya kama mai. Don kenan duk wanda ya ta ya sauraron Yahudawa, ya ta ya amsa kuɗi, ya ce zai taba ma Abdurrahman Tchiani, to ina fata Allah sabko mishi azaban duniya na gaba dai. Su kama suna su hidda mu kumya, parce que yau Niger zancen shi ya wuce duniya ma gaba dai. Don Abdurrahman Tchiani abin da ya yi muna na Niger, ba na Niger kawai na ba, na Afirka gaba dai, ya ba shi incin kansu. Mu kama musu, in mun yi sallah mu yi mishi fatiha, Allah ya kama mai. Ina ce ma an société civile su kama suna, parce que mu ba mu zo ba wurin sunan wani kowa, mu zo ne don kowa ya tashi ya kama ma, kuma duk wanda yake zai cuci kasa, Allah ya cuce shi. Duk wanda ya so ya kawo mana bala'u cikin ƙasar nan, Allah zuba musu jarraba.
Muna nan dare da rana muna tare, kuma Allah ya bar mu tare. Sai mun ci guri abun da muke so. Menene dalilin watan 3 muna nan wurin ga? Dan dai mu sa turawan ga mu ga bayansu, kuma Allah da sai mun ga bayansu. Niger ini duk abun da ta sa gaba sai ta ga bayan shi. Ko menene? Parce que mun tashi da niyya guda, muke namu aiki dan ƙasa na muke yin shi, ba dan wani abu muke yin shi ba. Allah ya taimaka muna, Allah ya bar mu tare.
Duk da game da bukukuwan cikon kwanakin 100 cif da sojoji suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan, daga nata ɓangare ƙungiyar Kwasna ita ma ta shirya wani babban taron gangami a Rond Point de la Francophonie domin nuna farin cikinsu, sannan kuma su yi ma sojojin jinjina ta musamman dangance da ayyuka na alheri da suke ci gaba da gudanarwa a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin jagororin ƙungiyar suka yi a wajen wannan taro.
Yau abun da ya kawo mu wannan taro da kuka gani muke ce mishi waiwayo adon tahiya. Yau a kwana a tashi, kwana 100 kenan da Allah ya kaddarci sozawa suka karɓi mulki a Nijar. Sun karɓe shi bayan al'umma ta shiga cikin wahala, ta shiga cikin kunci. Mu kuma lokacin da suka fito suka yi wannan aiki, mu ne muka zan na farko da muka hito da bibi muka ce mun ba su goyon baya. Tun lokacin nan ba mu koma zamanawa ba, muna tare da su. Yau aka yi kwana 100 kenan, ana son kowace tahiya ake yi a riƙa tsayawa ana waiwayawa ana gani to me aka yi, me aka baro baya. Kenan cikin matsalolin da an ka isko Nijar ciki, waɗanda suka sa musamman ma an kai wannan juyin mulki, suna muka ce muna roƙo ga shugabanni, yau ya kamata tunda Allah sa an juyin mulki an ka ce an canza adon tahiya. Bayan wannan matsala da muka shiga shekara 13 ta sa ɗiyanmu, ƙannanmu dubaye sun bar garuruwansu, sun bar lakwalolinsu, yara kenan ba samun karatu. Muka kira da babban murya ga gwamnati a dibin wannan zance, a yi duk yadda za a yi 'yan Nijar yara kowane shi koma lakwal, saboda kun san wato tarbiyya tana cikin manyan-manyan makamai na ƙasa ta ci gaba. Kenan idan mun kai wasa da su, wato ba za mu ga riba ta yadda muke yi ba. Saboda wannan muke kira ga wannan. Kuma kamar wadda kuka gani yau, mun gayyato 'yan uwanmu na al'adu na gargajiya, saboda aka ce ko bar gida gida ta bar shi, kuma sannan kowane ne a san mutum a san cinikin shi. Yau mun zaka muna son daga yau, don ana so a canza halaye kenan, sai mun ba al'adunmu na gargajiya, sai mun ba su muhimmanci. Saboda wannan yau babu wani zance da za mu yi sai wa'annan al'adunmu na gargajiya muka son mu tuna ma matasa, saboda kun san al'adunmu ke tuna muna da manyan-manyan zarumai na Nijar waɗanda sun kai gwagwarmaya don su kori nasaru. To kenan yau sun bar jikoki, jikokinsu, wato ƙarfinsu ya kai. Muna son mu riƙa tuna ma matasa don gaba ɗaya a tashi wannan tahiya Za ta sa mu ƙara ba da ƙarfin gwiwa da CNSP.
Kwamitin tsare-tsaren karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na Maraɗi ya shirya addu'o'in da yake yi a ƙarshen kowane wata a ranar jiya. Gwamnan jihar Isuhu Labo ya halarci addu'o'in, ga kuma ƙarin bayanin da wakiliyar muna na Hadiza Labo ta aiko mana daga Maraɗin.
Wannan ya zama al'ada ga al'ummar ƙasar Maraɗi tun uwaye da kakanni, da kowane ƙarshen wata akan gudanar da addu'o'in roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da saukar da kwanciyar hankali, zaman lafiya da albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. A wannan karo ma wa'annan addu'o'i sun wakana ne a babban masallacin Juma'a na Jingile, inda aka saba gudanar da su, tare da kasancewar gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Maman, da ke tare da rakiyar magatakarda na ɗaya da na biyu na ofishin shi, da shugaban majalisar jiha Dokta Lawali Musa, da mai martaba mai wuƙar yanka Muhammad Ali Zaki, da 'yan kasuwa da malamai. Kamar yadda aka saba, bayan karatun Alkur'ani mai girma, Liman Almu Antoma ya gabatar da huɗuba.
Fatiha kafa 11.
Sai daga nashi ɓangare, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, ya yi jawabi.
Kowane cikin matsayin da Allah ya mai sai ya ba da shi taimako. Shi taimako bai da kaɗan. To da haka kenan jama'a, sai a sa wannan a kai, a waye mutane kai da cewa wannan tallafin da gwamnati ta tambaya shine na 'yan kasa gaba ɗaya ne, ba na 'yan kasuwa ba ne kawai. Duk wanda ke iya ba da jakar shi 20 ɗin shi da kadagoci ma zai ba da, yana iya ba da ba damuwa. Kun gani jiya a talabijin, yarinya a shekara 4 ta je ta ba da taimakon dala 40, ta kai taimako. Kenan babu kaɗan ga wannan tahiyar. Idan Allah ya so, duka kasa su ba da goyon bayan su, su kana su taimakon su, to tabbat za a samu kayan aiki isasshe a ba jami'an tsaro don su tabbatar kwanciyar hankali cikin ƙasar nan. Kenan jama'a, idan Allah ya so, idan muka ƙara wannan addu'ar, ya kamata aka isa gida a ji hankali wanda ba su wannan su wanda cikin abin da ake ciki, saboda wanda ke da shi ya sa akan shi da za a buɗe wannan ƙwaryar nan, kowa ya kawo nashi taimako. Allah da kuma in Allah ya so lokacin ya zo, za a gaya mutane da an buɗe ta, ga wurin za a yi a zuwa kai taimakon nan. To Allah saka mu da alheri, kuma Allah kuma ya ba da mu.
Bayan wannan jawabai, Sultan na Katsina Muhammad Ali Zaki shi ma toha albarkacin bakin shi.
Alhamdulillahi, kenan mutane sun gane abin da ake nuhi kuma sun gane abin da ke da kwai. Baitakin haka nan, su ma mutanen da suka ba da kansu, 'yan kasuwa wanda a kowane lokaci su ne ke tattara kuɗi yau shekara da shekaru, suna ba da kowane wata ana wagga addu'ai, Allah ya saka musu da alheri. Abu ne wanda ba a taɓa gaza ba, ba a taɓa gaza ba. Yau shekarun ni ba na ma iya ƙirga su, ba a taɓa gaza ba. Kuma in Allah yarda ba za a gaza ba. Allah zai ba da mafita, Allah zai ba da yadda za a yi. Kuma na san mutanenmu ba za su yarda ba, ko ma babu an nemo shi don a yi wannan aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai in ce Allah saka ma kowa da alheri, kuma in tambayi liman a yi addu'a.
Bayan kammala duka wa'annan jawabai, an gudanar da fatiya ga ƙasa tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala tabbatar da kwanciyar hankali da wamamme da zaman lafiya mai ɗorewa tare da kuma dawwammamen ci gaba a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Haka zalika, a garin Koleram da ke cikin jihar Damagaram, an shirya karatun Alkur'anin mai tsarki tare da addu'o'i a ƙoƙarin da jama'a al'umma ta ƙasar nan ke ci gaba da yi na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Muhammad Lawali Malam Ciro ya aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani.
An fara wannan babbar haɗuwa da karatu na Alkur'ani mai girma, sannan aka gabatar da sallah raka'a biyu, sai kuma dukkan sadaukaci aka ɗaure da magana wata shafi yin addu'a na roƙon tafarraki wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala don ganin wannan ƙasa ta samu kwanciyar hankali, ta samu sabon arziki da kuma ingantaccen tsaro. Na farko da ya ɗauki magana, magajin gari na da'ira ta Kwalram, Abdulmajid Ahmadu Rufai, ya kai godiya zuwa ga al'umma kan yadda suka halarci wannan babban kira da suka rigaya suka yi.
Sannan sai jawabi ya kasance a hannun mai martaba Jarma na Babban Tafki, Mamman Alasan Jarma, ga abin da yake cewa.
Na tabbata a garuruka ana gamuwa ana roƙon Allah don a samu zaman lafiya. Kuma yanzu ne muke buƙata abin hallar kuka haɗa kanku, kuka zo kuka tara jama'a a yi roƙon Allah.
Sai kuma a yayin da take jawabinta, shugaba ta gunduma ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Sumana, ta kai godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan babban zama kayan ta kai gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasar nan Janar Brigade Abdulrahman Tchiani, sannan da ta Firayim Minista Malam Ali Muhammad Lamine Zeine. Sai kuma ta yi kira zuwa ga al'umma cewa a ci gaba, ƙasar nan tamu abin da take buƙata a wannan lokaci shine addu'a da karatu na Alkur'ani mai girma, kamar yadda addinin Musulunci ya riga ya ankara kuma ya bayyana ma dukkan mabiyansa. A same mu a cikin azama tafiyarsu da irin waɗannan abubuwa don ganin sabon arziki ya bayyana a cikin wannan ƙasa tamu, kwanciyar hankali ta inganta, tsaro ya kasance a ko'ina, al'umma ta kwana lafiya ta tashi lafiya, kamar yadda buri da ke shaƙe a cikin zuciyar magabata na kwamitin ceton ƙasar nan CNSP a turance a wannan lokaci, don ganin Nijar ta kasance 'yantattar ƙasa da kuma 'yanci na gari da ke ba ta dama da walwala da kuma zamantakewa ta gari.